Ƙungiyar Hamas ta yi Allah wadai akan hare-haren ƙasar Isra'ila na jiya, wanda ta bayyana a matsayin wani sabon al'amari na karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Ƙasar Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare a cikin yankunan zirin Gaza, wanda hare-haren suka ritsa da wani family na mutum ɗaya, wanda ya hallaka aƙalla mutum 11. Zanga-zangar No Kings, wadda take ƙalubalantar yanayin mulkin kama karya na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, tana ƙara watsuwa a cikin manyan biranen ƙasar Amerika, inda ake sa ran aƙalla miliyoyin jama'a ne za su wakilci wannan zanga-zanga domin fitowa kan tituna da nuna fushinsu akan yanayin mulkin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Hukumomin agaji a cikin zirin Gaza suna ci gaba da nema a cikin ɓaraguzan gine-gine akan waɗanda suka rage daga fursunonin ƙasar Isra'ila, yayin da a daren jiya ƙungiyar Hamas ta hannun ƙungiyoyin agaji na Red Cross suka tabbatar da cewa an ƙara kawo wata gawar mutum ɗaya, wanda zuwa yanzu adadin waɗanda aka samu daga hannun ƙungiyar Hamas, adadin waɗanda suka rage da hannun ƙungiyar Hamas ya kasance mutum 18, waɗanda har yanzu ake neman jikunansu ba a samu ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna fatansa da buƙatar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha, inda ya bayyana cewa ƙasar Ukraine tana buƙatar manya-manyan nau'ikan makamai masu cin dogon zango irin su Tomahawk tare da wasu ƙarin makamai, wanda ya bayyana ba da waɗannan makaman a matsayin wani abin damuwa a ƙasar ta Ukraine, inda ya bayyana cewa za mu fi buƙatar kawo ƙarshen wannan yaƙi da dai a ce an tura waɗannan makamai. Cikakkun labaran: sojojin ƙasar Isra'ila sun rufe ɓangaren garin Nablus da ke cikin yankin zirin Gaza, yayin da suka sanya abubuwan shingen bincike na ƙarafa a kan tituna, wanda ya jawo cunkoson ababen hawa. Mazauna garin dai sun gamu da mummunan firgici tare da tashin hankali sakamakon bayyanar sojojin na ƙasar Isra'ila a jiya, inda suka sanya shingen bincike na wucewar hanyoyi tare da ƙara tsaurara matakan tsaro gurin binciken ababen hawa. An bayyana wannan yanke hukunci da sojojin ƙasar Isra'ila sakamakon wani hari da aka kai akan mazauna 'yan mamaya wanda suke dab da yankin na Nablus. Hukumomi a ƙasar Amurka na FBI sun gurfanar da wani jami'i wanda ya kasance ɗan asalin ƙasar Amurka bisa zargin hannu a cikin harin Operation Typhoon Aqsa wanda ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a ranar 7 ga wata. Mutumin dai ana zarginsa da hulɗa da ƙungiyar Hamas kai tsaye, wanda ya jawo tashin hankali tsakanin Falastinu da kuma ƙasar Isra'ila. Hukumomin FBI a ƙasar Amerika sun bayyana cewa sun samu mutumin da waɗansu laifuka, yayin da suka bayyana cewa za su ci gaba da bincike domin tabbatar da ƙarin hujjoji akan zargin da ake masa. Ƙungiyar Hamas ta fidda sanarwa tana yin Allah wadai akan harin ƙasar Isra'ila na baya-bayan nan wanda aka yi a yankin kudancin Zaitun, wanda ta bayyana cewa harin an tsara shi ne domin kisan fararen hula, wanda harin ya ritsa da ahalin wani mutum. Ƙungiyar ta Hamas ta danganta harin na ƙasar Isra'ila da yunƙurin kisa kan fararen hula da kuma ƙarar da al'ummar Gaza, inda ta yi kira ga ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa akan su yi mai yiwuwa gurin takawa ƙasar Isra'ila birki domin dakatar da irin waɗannan har-hare da sake faruwa a gaba. Da safiyar wannan rana, dubun dubatar al'umma ne ke ƙara yunƙurin sake bayyana akan titunan ƙasar Amurka domin sake shiga zanga-zangar No Kings wacce take adawa da tsarin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Masu adawa da tsarin sun bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump, tun bayan dawowarsa mulkin ƙasar Amurka a karo na biyu, ya shiga mulkin kama karya, inda suka zarge shi da ayyukan take haƙƙin ɗan adam tare da waɗansu abubuwa da suka saba da kundin tsarin mulkin ƙasar Amurka da yi wa dokokin ƙasar hawan ƙawara. Ana sa ran zanga-zangar za ta gudana a cikin manya-manyan biranen ƙasar Amurka kamar su Washington DC, Los Angeles, Chicago da kuma New York, inda masu fafutuka za su yi zanga-zangar akan cewa a kare kundin mulki daga hannun shugaban ƙasar Amurka, sannan kuma a tsare dokoki, biyo bayan abin da suka bayyana da cewa yana gabatar da mulkin kama karya ta hanyar aiwatar da abin da ransa yake so ba tare da duba tanadin doka ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana fatansa na cewa ƙasar Ukraine ba za ta buƙaci makaman Tomahawk da wasu manya-manyan makamai ba, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasarsa ta himmatu gurin ganin ta kawo ƙarshen rikicin da ƙasar Rasha ta jefa yankin na ƙasar Ukraine a ciki. Trump, wanda ya bayyana jawaban nasa, ya bayyana cewa yana yin duk mai yiwuwa gurin ganin ya kawo ƙarshen tashin hankali a Turai, inda ya bayyana cewa hanyar amfani da makamai ba su taɓa kawo mafita a cikin warwarewa kowace iriyar takaddama. To sai dai biyo bayan waɗannan kalamai, wasu masu sharhi suna ganin cewa ƙasar Amurka ba za ta tura waɗannan nau'in makamai na Tomahawk zuwa yankunan ƙasar Ukraine ba, abin da ake sa ran yiwuwarsa zai ƙara kwarjini da kuma ƙarfi ga rundunar dakarun sojin ƙasar ta Ukraine.